Ta 2023 zuwa 31 ga watan Oktoba ta wannan shekara da muke ciki. A wannan lokaci rundunar ta yi nasarar samun rahotanni akan manya-manyan muggan ayyuka da aka aikata a wannan lokaci, kimanin cases 75, inda rundunar ta yi nasarar cafke wayanda ake zargi da hannu a cikin wayannan laifuka kimanin mutum 134. Har ila yau, a cikin wayannan mutane 134, rundunar ta kama mutane 13 da ake zargi da aikata laifin fashi da makami, sai kuma mutum takwas da ake zargi da aikata laifin kisan kai, sai mutum 39 da ake zargi da aikata laifin fyaɗe, sai mutum shida da aka kama su dumu-dumu da miyagun ƙwayoyi. Har ila yau, rundunar ta yi nasarar kama kimanin mutane 50 da hannu bisa zarginsu da hannu a cikin wasu laifuffuka. Har ila yau, rundunar ta yi nasarar kuɓuto da kimanin mutane 23 da aka yi sata da kuma garkuwa da su, sai kuma ta yi nasarar ƙwato wato bindiga ƙirar Turawa, pistol kamar wannan da kuke gani, guda ɗaya da harsashenta guda shida. Kuma har ila yau rundunar ta yi nasarar ƙwato mashin guda ɗaya da ake zargi da na sata ne. Alhamdulillahi, har ila yau a ranar 17 ga watan Oktoba shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 2 da minti 10 na rana, rundunar ta yi nasara a yayin da ta samu wasu bayanai na sirri, inda ta kama wasu da ake zargi da satan shanu, sata da garkuwa da mutane, fashi da makami da kuma kisan wani jami'in ɗan sanda. Waɗannan da ake zargi da su su ne Suleiman Salisu mai kimanin shekaru 22 da haihuwa, sannan sai Umar Shehu mai kimanin shekaru 25 da haihuwa, wanda ke zaune a ƙauyen Barkiya Dutse da ke ƙaramar hukumar Funtuwa ta wannan jiha tamu. Dubunsu ta cika a yayin da jami'anmu suka bi su suka yi nasarar kama su a inda suke maɓoya. A yayin gudanar da bincike, wayanda ake zargi sun ba da bayani kamar haka, inda suka amsa laifukan da ake zargin su da aikatawa, kuma suka faɗa cewa wannan laifi sun aikata shi ne haɗin gwiwa da wasu masu suna kamar haka. Na farko akwai Umar Shehu, akwai Sani Lawal, akwai Bature Suleiman, akwai Ya'u Kacalla, akwai Abdullahi Masta, akwai wani mai suna Bashujo da mai suna Musa Boss, Kabiru Baidu, Sanusi Baidu, Umar Gurgu, Oga Iliya, Nura Officer, Yalo, Nasiru Tukur da kuma Abubakar Salisu, wayanda ke zaune a wurare daban-daban, kuma a halin yanzu wannan runduna tamu tana neman su ruwa a jallo. A yayin gudanar da bincike har ila yau, wayanda ake zargi sun amsa zargin da ake musu na harbi da kuma kisan wani ɗan sanda mai suna Inspector Bala Magaji, Allah ya ji ƙanshi da rahama, wanda ke aiki a Central Police Station na Funtuwa kafin rasuwarsa. Sun harba wannan bawan Allah ne a yayin da suka kai ɗauki biyo bayan wani ƙorafi ko rahoto da aka samu na wannan aika-aika na wannan ɓata gari. A halin yanzu rundunar tana kan gudanar da bincike da kuma zimmar kama wayanda ake nema ruwa a jallo. Na gode.